Namadi?
Yes.
Haɗa min shayi da sauri. Ina sauri zan tafi gona.
Namadi!
Yes.
Ka haɗa mini shayi ka zabga mini Unity a ciki.
An gama. Yes.
Samun Unity nan nima.
Namadi? Yes.
Haɗa min shayi nan ka sanya mini Unity, yau ofisa aiki zai yi.
An gama.
Namadi! Ni ma nan ka haɗa min shayi, ka watsa min Unity a ciki.
Yanzu kuwa.
Namadi, wai shin menene Unity ɗin nan?
Ka gan shi.
Yawwa, kuma ku sha Unity Black Coffee, ga ƙamshi, ga daɗi, ga kuma sanya kuzari. Uwa uba ma yana washe muku ƙwaƙwalwa.
To in dai haka ne, ni ma a haɗa mun Unity.
Unity! Sarkin aiki!
Cibiyar Alkausar Islamic.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu al'umman duniya baki ɗaya. Sunana Dr. Abdullahi Musa, shugaban cibiya ta Alkausar Islamic Medicine.
Ina kira a gare ku da kada ku yi ƙasa a gwiwa wajen neman magunguna.
Wannan cibiya ce wacce ta yi bincike akan littattafan addinin Musulunci ta zaƙulo muku ingantattun magunguna.
Amma ba kowace cibiya ce take da ingantattun magunguna da sahihan magunan da irin cibiyar Alkausar take da shi ba.
Ɗaya ƙwal da batir ta biyu wajen magance cututtuka.
Kama daga ciwon HIV da kuma istimna'i wanda yake jawo disashewar gani da kuma yawan mantuwa. Kuma yana janyo ciwon mara da wasu cututtuka na daban wanda ba za ka taɓa tunanin cewa shi ke haifar maka da wannan annoba a cikin jikinka ba. Don haka ne cibiyar Alkausar ta yi dogon nazari don nemo maganin wannan annoba da take damun mutane. Sannan kuma muna ba da maganin hawan jini, ulcer, typhoid, basir da sanyi kuma kowane iri.
Muna tura saƙonninmu a duk inda kuke a faɗin duniya ya iso gare ku cikin aminci da yardar Allah.
Ma'aikatan cibiyar Alkausar suna yin bincike akan cututtukan da suke damu, sannan kuma su ɗora ku akan sahihiyar hanyar don magance irin cututtukan da suke damu.
Cibiyar Alkausar ta yi dogon bincike akan matsalolinmu mu mata, ko mun tanadar muku ingantattun magunguna da za su gyara wa mata jiki tare da cututtukan da ke damun mu mata, kamar sanyi, infection, zubewar gashi da matsalan ciwon mara da kuma rashin haihuwa ko rikicewar al'ada. Muna ba da maganin su da izinin Allah. Waɗanda lokacin haihuwansu bai yi ba sai kaga ciki ya zube ko kuma ya haifar musu da wata matsala, shi ma mun samo muku sahihin maganin shi domin kawar da wannan matsalar. Ku sani cewa kula da lafiya na mai ilimi ne. Kowace mace sarauniya ce a gidan mijinta, amma kuma sai kin yi gyaran jiki. Lafiya uwar jiki. Cibiyar Alkausar ta kowa da kowa ce, ruwan dare gama duniya.
Ga masu neman babban ofishinmu, muna nan a cikin garin Kano, Zuro Hausawa, Sabon Titi, Sabuwar Plaza, shago mai namba 1, saman bene. A cikin garin Kaduna muna kan titin Abuja Bypass, Tirkaniya, layin tashar Namagi, Muhammed Janka Plaza, shago mai namba 3, saman bene.
Alhamdulillah, na gode kuma ne kowa godiya da fatan alheri.
Sadiq, wai me za ka yi?
Girki zan yi mana, zan dafa mata abinci.
Amma Sadiq, ta yaya za ka iya yin girki?
A to ya zan yi tunda kin ki dafa mata, ko ban iya ba sai in je in dafa mata. In ma gwajajjalo ne dai ta yi ta ci.
Shikenan, kai haƙuri, bari zan je na dafa mata.
A'a, a'a. Ni ta ce in dafa mata kuma ni ta umarta. Ko ba daɗi zan je in dafa mata.
Amma Sadiq, ka san duk abin da nake a cikin gidan nan ina yi ne saboda farin cikin ka?
Amma in dai kina yi saboda farin ciki na ne, ta yaya za ki dafa abinci bacin kin san ba ta son wannan abun, ba za ki iya dafa mata wani abu ba?
Na gaya maka kaina ne yake ciwo, kuma da na gaya mata na yi tunanin cewa ta je ta dafa, da na san bata dafa ba sai na dafa mata.
Kanki yana ciwo, kin iya dafa wani abu ki ci, amma ba za ki iya dafa mata wani abu ba. Shikenan. Idan kina so kawai mu je ki ba mu haƙuri.
To, mu je.
Mu je.
Gaskiya Hajiya, ki gode wa Allah. Wallahi. Da Allah danka miki komai a hannunki, ki juya waina yadda kike so.
Ai sai da ne jan wuya ne jan ido a kai. In ba dan haka ba ai waina ba ta juya a tanda ba.
A 'ya'yan yanzu sai da jan idan, idan ba haka ba sai ka tura mota ta dawo ta bule ka da hayaki, Hajjaju.
Ni zan gaya miki haka. Shi yasa na kasa na tsare. Nake so kuma a raka da ni don kar a samu matsala.
Hajiya, kin yi daidai, don ke ya kamata ki ci gajiyar Ahmad ba wata ba, don nan ni ce shaida. Hajjaja Hajjaju.
Hajiya Jamila kenan. Shi yasa fa na ce fa nan za su zauna tare da ni. Kafa ta kafa su, duk abin da suke yi, in ji Bature ya ce duk movement ɗinsu a ido na ina gani.
Wannan gaskiya ne.
Shige da fice da duk abin da ake ciki.
Wannan daidai ne wallahi.
Yara ne na zamani fa. Idan har ba kai haka ba sai ka ba su saka zagarkaɗi. Allah dai rufa asiri.
Duniya da lahira.
Yaya? Sai yanzu? Ina fatan dai sukari ya ji sosai. Kin san su dangin Shazumami ne.
Sukari ya ji sosai Hajiya. Don list ɗin sigan ma da aka saka ya yi yawa, sai da na ce ta haɗa da sweetener.
Alhamdulillah.
Hajjaju, magana ji ana yi na siga da suwitina yake ko menene? Eh, ba dai zoɓo za a yi da kunun aya ba.
Kin ga, kai shi ɗakin ki sa a firiji sanyi kafin su dawo. Sauri, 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 sauri.
Hajjaju, Ina jinki dan na san kin san ta kan tsiya.
Na'am.
Hajiya, barka da huta.
Umma, daman na zo ne na baki haƙuri akan abin da ya faru. Wallahi ni ma ba a san raina ba ne, don Allah ki haƙuri.
Dama mun zo ne mu baki haƙuri akan abubuwan da suka faru, ba wai kin bani umarni na ƙibi da gangan ba ne. Kawai dai shine na ce gashi ma ta yi, na ce da Allah a yi haƙuri akan abubuwan da suka faru, kuma ba wai kin bani umarni ne na ƙibi ba. Gashi ma ta kawo miki abin da kike so.
Eh, girki ne na miki, na san za ki ji daɗin shi sosai, kuma na fito da kayan miya. Ina so zan yi girkin rana, kin ga idan kika fito kawai za ki ci ne.
Shikenan, ba komai, ya wuce. Ai idan mutum ya yi laifi ya zo ya nemi afuwa sai a yi mishi.
Umma, me kike so a dafa da rana?
Ke da gidanki Husna, kuma ma gashi sai yanzu za a ci na safe? Ai ki koma ki je ki kwanta ki huta. In kika kwanta kika huta, an jima in kika fito sai ki dora.
A da yake dama akwai ƙawarta Karima, to za ta je ta duba ta, za mu fita ne, shi yasa take so wai ta yi da wuri. Dalilin ma da yasa ta tantambe ki ko?
To ai Sadiq, wannan cikin yunwar da take cikin shi, in ba mai ɗan nauyi na samu na zuba ba, gurbin zai daɗe bai cika ba. To amma tun da fita za ta yi, ai kaga akwai uzuri.
Ban takura ba, a je ko taliyar yara ce a dafa min. Allah ya sa akwai nama a zuba min.
A akwai nama, ai kamar muna da nama a firij ko? Sai a dafa mata. To tunda aikin ya zama biyu, kawai ki tsaya ki aikin, ni zan je ofis. In ya so in kin gama sai ki kira ni ko? Sai in zo.
A'a sweetheart, ka bari kawai zan fita da ɗayan mota. Ka je kasuwanka.
To shikenan sweetheart. Na ce bari in je ranke ne.
Ba matsala, a je kasuwa kar a jira ka. Ya kamata kan gaskiya ne. Allah muku albarka. Yawwa.
Yawwa, a huta lafiya.
To shi kenan Husna. Haba, ai ni na sani dama ba halinki ba ne Husna, sharrin sheɗan ne. Ai ba ma haka kike ba.
Hajiya Binta.
Na'am.
Ya kamata a ce mu tashi mu ɗora girki nan da wurwuri mu gama da wuri saboda nan da azahar za ki iya ganin su.
Ke dai ki kwantar da hankalinki Hajiya Jamila. A'a. Kina nan za ki ga an kawo abinci kula kula an ajiye a nan. Ai yanzu zamani ya zo. Yanzu ba a zaman a ci abinci a gidan biki. Kowa da ya zo sai a ɗauka a bashi a take away ɗin shi ya tafi sa gida da abincin shi.
Hajjaji ikon Allah, ki ce komai kin ba da odarsa. An gaishe ki babbar giwa Hajjaju. A'a, ranki ya daɗe.
Kina koɗa ni fa. To me amfanin arzikin da Allah yi mini? Ai dole mu ci, mu sha kuma dole mu komai a wadace.
Masha Allah tabarakar Rahman. A'a, duniya sabuwa.
Allah Allah baka kai sakata kawala.
Wallahi.
Ba kunkumewa.
Aminu wa alaikum salam wa rahmatullah.
Ahmed.
Ina kwana?
Lafiya kalau.
Shi lafiya.
Lafiya alhamdulillah.
Ina kwana?
Lafiya lau ango ka sha kanshi. Ya shirye shiryen biki kuwa. Masha Allah. Allah nuna mana lokacin.
Har an fito?
An fito Hajiya. Fito. To, Hajiya ni zan fita.
Allah ya ba da sa'a.
Akwai abin da kuke buƙata ne?
A yanzu dai babu, ai ka riga ka ba da komai Ahmed.
To masha Allah.
In kuma da wani abu ma dai tun daga waya daga baya ai bare ma I don't think so.
To shikenan Hajiya. Ni bari in tashi in fita.
Allah ya ba da sa'a.
Ai Hajiya na mamanta. Yan gidan su Madina insha Allah kafin ƙarfe 2 za su kawo kayan.
To shikenan Allah ya kawo su. Muna nan muna jiran su.
Kuma za su zo da duk waɗanda za su haɗa masa kayan insha Allah.
To babu damuwa. Muna jiran su.
To Hajiya. To bari in je.
Allah ya ba da sa'a.
To ango Allah ya tsare. Allah ya tsare. Masha Allah.
Jajin maka.
Hajiya ina kwana?
Lafiya kalau kamar.
An tashi lafiya?
Lafiya lau, har an shirya za a fita?
Eh wallahi na fito shine na ce bari in zo in ji inda abin da kike buƙata.
Babu komai kamar, an mun komai wallahi. Yaya ka kai Bilal makaranta?
Eh ai sai da na kai shi tukun sai na dawo sai na shirya sai na ce bari in zo.
To Ubangiji Allah ya ba da sa'a.
Amin amin.
Allah ya tsare kai tsare dukiyarka.
Amin amin.
Allah ya raba ka da sharrin maƙiya.
Amin amin.
Allah ya raba ka da haram.
Amin.
Ubangiji Allah ya taimake ka ya riko da hannayenka.
Amin dan arzikin Annabi da Alkur'ani.
Sallallahu alaihi wasallam. Mun salati 10 ga Annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ina wuni ina kwananki, kin tashi lafiya, Allah ya saki lafiya.
Bismillah.
Wallahi kin ban tsoro Husna, ya aka yi ma kika san ina ɗaki?
To ke da na gaya miki cewa zan zo kawai sai na zo na tarar da ke kina baccin hutu?
Ai laifinki ne, tun yaushe kika ce min zaki zo har na gaji da zama ina azahar na kwanta.
Wallahi ki bari kawai Karima, ni ma yau da ɓacin rai na tashi, kawai na danne ne saboda bana so na wargaza shiri na.
Kina nufin plan ɗinmu yayi aiki kenan?
A'a, a cikin plan ɗin kaɗan na ɗauka na tsakura na yi amfani da shi saboda ina so komai ya tafi daidai.
Allah ƙawata, to ba ni labari na sha.
Ki yi haƙuri don Allah. Na fahimta don a ɓata mana ne aka yi mana haka. Amma ki yi haƙuri. Kada ki furta komai.
Kin san da na niyyar yin magana, amma da na fahimci akwai wulaƙanci a cikin abin shi yasa kika ji na yi shiru. Ai ana kawo wannan fiye wata na san akwai wulaƙanci a cikin lamarin.
A gaskiya zuwa yanzu na fahimci inda matsalar Madina take.
Ni kaina Salma Abin da ya sa ban furta komai a cikin raina ba, wallahi ban son in furta magana nan, saboda idan Madina ta ci za ta shiga cikin tashin hankali yarinyar nan, ni kuma ba na son na ganta a cikin damuwa.
To yanzu fi sabilillah ya suke so a yi da wa'innan kayan?
Amma kin san ta kan tsiya ƙawata.
To an gaya miki ni ɗan ta wasa ce?
Amma abin da ya bani mamaki yadda kika yi saurin saukowa haka.
Karima kenan. Waye gaya miki duniyanci ana koyan sa ne haka sama kawai? To ai darasi ne mai zaman kansa. Me kike nufi? Idan Sadiq bai yadda da ni ba fa, ba wanda zai yadda da ni a duniya.
Kanki yana ja ƙawata. Hakan ma wata dabara ce, kin ga in ta saki jiki, ke ma sai ki murɗa kambunki. Amma in tambaye ki, yanzu kafin ki fito sai da kika dafa mata abincin?
Zalamamiyar tsohuwa ba, wai ita za ta ci abinci mai ƙwari, to ai kuwa za ta ci shinkafa.
Kin san me? Wallahi sai kin dage, saboda idan kika ga in ta ga kin dawo kina mata abin da take so za ta saki jiki.
Wa Allah ya kyauta, ai wallahi da kafarta za ta bar gidan tun lokacin tafiyar ta ma bai yi ba. Kin ga Karima, ni mu je kicin ma na samu abin da zan ci saboda na taho da yunwa.
Kina nufin wai ita kaɗai kika dafa wa shinkafa da miyar?
To ai idan na baki labarin ma wani irin girki na mata, wallahi sai kin tausaya mata.
Umarni karki cutar da ni, kin ji uwa ta abar biya.
Mu ake zance mun shilla duniya. Annur Islami maganin cuta daga Allah kunjiya. Annur Islami Dakta Ibrahim ne dan Najeriya. Annur Islami masanin lakani daga tushe sannadi na sadama.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatu. Sunana Aisha Najamu kamar yadda kuka sani.
Sunana Khadija Muhammad kamar yadda kuka sani.
Alhamdulillah, wasalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'dahu. Muna mika saƙon godiyarmu ga ɗimbin kwastomominmu na faɗin duniya masu karɓar magunguna daga wannan cibiya mai albarka, suna samun waraka da biyan buƙata, musamman shahararren maganin da muka yi wa lakabi da Kilin Zakit, wanda magani ne mallakin cibiyar Annur Islamic and Herbal Medicine. Mutane da dama sun yi amfani da maganin nan sun samu waraka daga dukkanin abin da yake damunsu. Masu fama da matsala na rashin aihuwa sun yi amfani da maganinmu na Kilinza sun samu biyan buƙata. Masu fama da matsala na kankancewan al'aura sun yi amfani da maganinmu na Kilinza, Allah ya ba su lafiya. Masu fama da matsala na cushewar prostate ko kuma prostate enlarge sun yi amfani da maganinmu na Kilinza, Allah ya warkar da su. Masu aikata istimna'i wato masturbation, biyan buƙata da kansu, sun yi amfani da maganinmu na Kilinza sun daina aikatawa cikin yardar Allah. Masu fama da matsala na infection wanda ake kira STD sun yi amfani da maganinmu na Kilinza, Allah ya warkar da su. Magani ne da aka samar da shi cikin yanayi mai kyau ƙarƙashin bincike mai zurfi na addinin musulunci da kuma na zamani. Maganinmu na Kilinza ana samun shi a ofisoshinmu halastastu waɗanda muke da su a faɗin Afirka. Ofishinmu da ke Najeriya akwai a Lagos. Babban ofishinmu na a nan cikin garin Kano a kan titin Court Road, opposite da gidan mai na Amasco. Abuja, Daura, Funtuwa, Jalingo, Mina da kuma birnin Yola. Mun buɗe sabon ofis a nan cikin garin Tawa, a nan likitar Dello kusa da gidan Bala. Muna da ofis a birnin Niamey, Agadas, Arlit, Difa, sai Birnin Konni. Sai ofisoshinmu da suke Ghana, Accra, Kumasi. Muna da ofis a ƙasar Cote d'Ivoire a nan birnin Abidjan. Muna da ofis a ƙasar Kamaru a nan birnin Duwala da kuma birnin Ngaoundéré, sai ofishinmu da ke ƙasar Chadi a nan Injamena. Jama'ar da ke Libya suna iya samun magungunanmu a birnin Misrata, Tripoli da kuma birnin Sabaha. Ko kana nahiyar Europe ko Asiya, kana iya ɗaukar lambobinmu, insha Allahu za mu sadaka da ingantattun magungunanmu.
Umarni tunda kin sani binki nake yi kamar ruwa.
Wash, kai, kai, wannan wani irin abinci ne? Tun da so mu cin abincin nan, kalli babban kofi haka har na kusa shanye shi na ruwa. Abinci sai ka ce abincin mayu.
Anya Husna bata manta tsohuwa za ta ci abincin nan ba ko ta zuba yaji haka? Yaran yanzu da shegen cin yaji suke.
Salamu alaikum.
Aliya. Wa alaikum salam.
Umma.
Aliya. Sanda zuwa.
Ina wuni, Umma?
Ina gajiya, ya gida?
Lafiya kalau, Umma.
Kuna nan kalau?
Lafiya lau.
Aliya, daga ina haka da ranar nan?
Wallahi Umma, mun fito da Abbas ne kawai, mun je mun yi sayayya, sai na ce mai ni fa sai ya fara kawo ni gida na ganki kafin nan in zai koma gida ya zo ya ɗauke ni. Umma, lafiya na ga daga gama cin abinci kaman kina jin yaji sosai a ciki, kamar wacce aka dafa abincin mayu a ciki?
Wannan abincin, wannan abincin.
Umma, waye ya dafa miki abinci kamar na mayu haka?
To ke ma fa kenan yarinya, bare ni tsohuwa. Kin ji yajin abincin nan?
Kina ji Salma, gaba ɗaya ki haɗa ki tafi da komai da komai, wallahi ba na son ganin su, har kulolin ki haɗa ki tafi da shi.
Ni kam ai kuloli kawai zan ɗauka, amma sauran kayan abincin wallahi almajirai zan ba, saboda su yau kakas ta yanke saƙa. Ni kam ina ma Madinan take ne? Ina son magana da ita.
Madina! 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 Zo, tana ciki. Allah dai ya rufa asiri. Zo yaki. A kukan kike ci gaba da yi? Kuka kike yi? Idan kin ɓoye min idanuwanki, ai fuskar ki za ta nuna kuka kike yi, Madina.
Madina, ki haƙuri, ki daina kuka, yau ranar farin cikin ki ne fa, kuma shi ranar farin ciki amarya ba ta kuka. Ki yi haƙuri. Kin ji?
Anti Salma, dole na yi kuka, ki duba fa ki ga irin abin da suka sauke ku da shi.
Ki gode Allah, babu wanda ya san mun je in ba mu muka fito muka faɗa ba, iya mu biyu muka je.
Ki goge fuskarki. Ki nutsu. Ba na son Alhaji ya zo ya san akwai wata damuwa fa.
Eh.
Kin sani. Kin ji ko Madina?
Eh wallahi, ki haƙuri ki share hawayenki, kuma ba na so ki nuna ma Ahmad wannan abun da ya faru. Idan ma magana ta taso ya tambaye ki, ki masa godiya akan ɗawainiyar da aka yi mana. Madina, kin ga wannan shine ake kira wayan zaman duniya, sai ka iya wayo zaka iya zama a duniyan ma gaba ɗaya. Kin ji? Idan kika bari mijinki ya gane kina kai korafi akan mahaifiyarsa ko danginsa, ba zai taɓa jin daɗin zama da ke ba. Kin ji? Ki yi haƙuri ki riƙe sirrinki.
Madina, yanda na san ki da haƙuri, ki zama mai haƙuri. Insha Allahu daga kin shiga gidan komai zai wuce, zai zama tarihi, kin ji?
Tashi ki je ki gyara fuskanki mu je, dan na san mai ƙunshin yanzu ta iso.
To.
Allah sarki Madina. In Allah ya yarda wannan surukar taki sai ta yi nadama abin da take miki.
Wahala ta dai ta shiga gidan, in ta shiga gidan ai magana ta riga ta ƙare.
Haka ne.
Amma gaskiya Umma, wannan Husnan ba ta da mutunci. Yanzu idan uwarta ce za ta yi mata haka?
Kin ga ba fa da gangan ta ba, ta kama uzurinta kuma na karɓa.
Kin ga Umma, ba za fa ta ɗaura abincin rana ba sai da yamma. Sannan kuma don wulakanci da yamman ma ba za ta dafa abin da ranki yake so ba?
Ni fa Aliya ba gaya miki ne don ranki ya ɓaci ba. Kawai saboda kin tambaye ni ne shi yasa na gaya miki.
Umma kenan. Ke da na lura ba kya son laifinta. Idan ma ta yi girkin ta wanke laifin nata, to sai ta je ta zuba yaji yanda ba za ki iya ci ba.
Aliya kenan. Ke dai ba kya rabuwa da mita. Wani fa hannun shi yaji ne da shi. Ko ya zai zuba tarugu a abinci sai kin ji ya fito.
Umma kenan. Ni ma fa kar ki manta, surukan wata nake, a gidan wata na fito na zo nan. Umma, duk wani makirci fa da wata iya mace za ta yi idan ba ta son kasancewa da surukanta a gida, wallahi na san shi.
Aliya, amma dai ba haka kewa taki surukar ba ko?
Haba dai Umma, ai kowane tsuntsu kukan gidansu yake yi. Ni wallahi ba zan taɓa yi wa surukata haka ba. Ni lafiya lau muke zaune da surukata, ba ki ga yadda nake lallaɓa ta ba.
To kin ga ke kenan mai wannan tunanin, Aliya.
Allah ya muku albarka baki ɗaya.
Amin Umma. Wai Umma, yaushe zan zo in ɗauke ki?
Ban da abinki Aliya, yaushe na baro gidan naki? Ai ban daɗe da barowa ba, shi ma Sadiq ɗin ai yana so ya gani. Ki bari dai in ɗan kwana 2 in huta tukunna.
Ai ko in baki huta ba, ulcer zai kashe mana ke. In kin ga barin tashi in je in miki stew Umma da zaki zo ki ci da wannan shinkafan, tunda ita ta tafi can yawon gantalin ƙawayenta.
Aliya sarkin mita, mai hali dai baya daina hali.
Ai ba mita ba ne Umma.
Allah Ubangiji ya ba ko inda za su yi muku kuma.
Amin.
Allah ya muku albarka. Oh, mai hali dai baya fasa halin shi. Ai shi kenan, Allah ya muku albarka.
A'a.
Ango, ango, ango ka sha kamshi. Masha Allah. Na gajiya.
Ku zo mana, ku zo mana hoto. Masha Allah, masha Allah. Gyara, gyara.
Gyara ayi hoto.
Eh to shikenan.
Mu fara wannan. Kai Usman, ku shigo sai mu.
To yawwa. To. Na gode fa, na gode da zumunci.
Na godiya za ka yi mana inda mun saka daga Ango ka sha kamshi, baka da matsala.
Ango ka sha
To shikenan. Gyara mana. Ah.
Ango, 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 an sha kanshi.
Ba sho.
Lokaci yayi.
Ba matsala ba sho. Ba matsala ba sho. Ina zuwa, bari mu dan okay, ƙara mana, ƙara mana. To, mu je, mu je abokina. Ba sho.
A'a. Wallahi gashi ai muna tare da shi ai. Ai abubuwa ne suka yi masa yawa na sani. Gashi gashi gashi. Mutumin ne mana ai ya ce shi kawai.
A'a. Ajin Allah. Ai ban ganka ba Alhaji, ban ganka ba. A to ba komai, ba komai Alhaji. Amin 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 amin. Allah ya dawo da kai lafiya. Ai in ka dawo sai ka zo ka ci girkin amarya ko?
A'a. Na Madina ba da kanka a sare. Gidan biyan bashi kenan.
Ka ji mutumin ku har ya fara ko?
Wallahi.
Kaga.
To ake ciki?
Ai duk abin da Sadiq ya faɗa ai dole in goyi da bayansa Ahmad. Tunda ka san mai gidana ne, duk abin da ya kuma faɗa daidai ne.
Ba ma wannan kana ganin mutum. A ciyama.
Ciyama.
Ya taro.
Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Ciyama.
Sai duk kuna nan.
Wallahi.
Afuwa fa. Ka ga ban samu zuwa ba ko? Wallahi akwai ɗaurin auren kanin matata. To shi na fara zuwa. Amma already na turo da
Allah sarki. Ai babu komai labai, ba komai. Ai ni da godiya. Na gode. Na gode.
Ashe duk kuna nan.
Ciyawa, ciyawa, alƙara lafiya.
Kai madalla.
Ai ba ga mutumin bane.
Ka ce kai ma ka abu ne.
Ba dole ba.
Kai san da zuwa.
Na zan ce kai ma kana da aure ne shi sa.
Wallahi an yi ɗaura auren kanin matata ba. Abin da ya sa ban sanar da ku ba saboda ɗaurin auren wajen.
Allah sarki.
Kaga abin ya
Ya
Gaskiya ne.
Gaskiya ne. To ah ciyaman. Ai kamata yayi mu shiga ciki mu ci abinci ko?
Alhamdulillah.
Ta gama ne?
Kai kai fa ne.
Alhamdulillah wallahi da wurin walima muke. Mun riga mun ci mun koshi. Wallahi alhamdulillah mun gode kawai dai an sama a ga mana da su.
To shi kenan ciyawa. Kara lafiya. Allah ya jagora ciyawa. To shi kenan ciyawa. A to shiga ta nan mana. Ciya ciya. Ciya. Ai ciyaman nace tunda ban ganka ba na san abubuwa ne suka yi yawa. Mutum sai murna yake yau ai.
Ango ba.
An sa abin da.
Masha.
To shi kenan.
To ango Allah ya sanya alkhairi.
Amin amin.
Sanya
To ba zan zo dan abin nan ba ciya.
Za ka shigo ai za ka same ni.
To shikenan.
Mu je a zuba mana abincin nan.
To shikenan. To shikenan.
Mu je a zuba mana abincin nan. Mu je da Allah.
Kin ga ikon Allah. To Allah dai ya bada zaman lafiya. Amin ya Allah.
Ina an shiga daga ciki.
Wallahi to Allah ya ba su zaman lafiya.
Yawa sani Balaraba. Dala ina Amina take?
Ni ko ina ga auren nan anya za ta zauna.
Za ta zauna mana. Ai alaman kamar tana son shi.
Za mu gani ai.
To Allah ya ba su zaman lafiya.
Amin.
Ke aure yana da daɗi. Allah ka aurar da mu mu ma.
Amarya, amarya yau sai kwanan gidan Ahmad. Wallahi an sha kamshi ta kosa. Kin gani wayo Ahmad ma zai gane ki a gidan.
Salamu alaikum. Salma, damin kina nan?
Wallahi ina nan. Sallah na yi wallahi wai sai na tsaya ko ina jin.
Au, Amina, damin neman ku nake ta yi. Duk abin da ku san nata ne, ku haɗa mata saboda Hajiya ta yi magana ta ce a fito yanzu a tafi aje a kai amarya. Saboda ita ma a matsa take.
Amina ga yana ku shirya ta da sauri. Bari ni ma kafin na gama shirya.
Yanzu za ki tafi, kwantar da hankalinki.
Daɗi na da gobe saurin zuwa, ana ta magana biki biki biki. To gashi nan Allah ya nufa an yi bikin nan. Saura mai wuyar.
Wani mai wuya? Tunda an riga an gama hidimar biki, ai mai wuya ta ƙare. Musamman ma aka ce ko za ku karɓa.
Ana ta magana biki, ana ta magana biki, ba fa magana bikin ba, zaman auren.
Ni ina ruwana da wata hidima aure? Ni damuwa ta ɗaya, dukiyar da ɗana ya kashe wajen hidima auren nan wannan. Sauran abin da zai biyo baya kuma wannan tsakaninsa da matarsa, in ta iya allanta ta wanke shi tas ta shanye.
Baki da dama ƙawata, watan ke ta ɗanki ke yi ko? Can ya rage musu, can ya sauran musu. Gaskiya ne. To ai ba nan gizo ke sakar ba. Ina tare za ku zauna ita gida ɗaya.
Ba ki san wani abu ba. Wallahi daidai nake da ita. Na riga na shimfiɗa mata tabarma. Ta zo, duk abin da ta zo da shi a shirye nake. To haihuwar ɗa namiji wasa ce. Wasu fa na ga da bokaye da 'yan bori da 'yan tsibbi suke bi kuma ba su samu biyan buƙata ba.
Gaskiya ne.
Wa alaikum salam.
Hajiya, an gama komai. Kawai yanzu turaren wutan ne ya rage ba a sa ba.
Su Zainab kenan, sarkin tsafta, sarkin son kanshi da kwalliya. Allah ka miji na gari, ke ma mu sha biki.
Amin ya rabbi alamin. Ki je can ɗaya sto ɗin nan. Akwai turarukan wuta iri-iri, sai ki zaɓa sai ki kunna kafin a zo taron 'yan bakin a dangin amarya.
To shikenan Hajiya.
Ina fatan an shirya kayan tarbar iyayen amarya ko?
An gama komai Hajiya, babu abin da ya rage.
To alhamdulillah.
Zainab wuwa, Zainab wuwa. Kai.
To Hajiya Jamila.
Na'am.
Da Allah ina fata da sun zo a zuba musu kayan a mota.
To shikenan.
Dan ba na son wannan zaman gulmar da ake ta yi.
Gaskiya ne, an gama. An gama.
Madalla.
A'a, kai ki shagali.
Bazan Hajiya.
Umarni.
Hajiya.
Umarni.
Yau sweetheart ana bikin aboki na ma san ba zan gan shi yanzu ba.
Suna. Kallo ake ne? Na ce ba Husna. Da Allah ko za ki ɗan ɗumama min ruwan ɗumi. Kin ga ban yi wanka ba ɗazu kuma jikin na bana jin daɗin shi, ba zan iya bacci ba in ban yi wankan ba.
To shikenan Umma. Ki je cikin ɗaki, idan yayi zafi zan kawo miki.
Yawwa ya albarka. Allah ya saka da alheri.
Kilin babbiyar tsohuwa. Ko idan ta yi wankan mawa za ta yi wa oho. Ruwan zafi ba? Zan kuwa ka miki ruwan zafi. Za ki wanka mai kyau ki bacci har da munshari ma.
Hajiya.
Daga ina? Zo nan.
To Hajiya gani.
Allah ya yi na ganka. Da ka tafi sumi-sumi za ka haye cikin sama ko? Ka zaton nan ba kowa. To dama ina nan ina jiran ka.
Dama cewa ne bari in ɗan hau sama in cire wannan babbar rigar. In aje wannan ledodin sai in sako in zo in same ki.
Da kyau. Wato ka je ka fara kai mata ledar. Sannan ka shigo. To me a cikin ledar?
Ha, ba komai Hajiya. Dama dai ƴar kazar amarya ce. Su Sadiq suka siyo min suka taho min da ita.
Ya yi kyau. Masu magana sun yi gaskiya. To kawo ta. Kawo ta!
Umarni.
Bani!
In kin faɗa ina jinki ne, tunda kin sani binki nake yi kamar ruwa. In ke ce sanadina.
Ke ce uwa.
Anya wannan kaza ce kuwa? Ko zabo ne ko jemage? Tauri.
Kaza ce, kaza ce Hajiya. Ba ki gani ba ne ba.
To ungo karama kai mata, ni zan ci wannan ni ma.
Hajiya.
Ungo, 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 riƙe. Ungo ledar, je ka. In za ta cinye har ledar ma ta cinye. Ɗebi har lemon gashi nan. Lemo bai dame ni ba. Ɗauki, ɗauki, gaɗa mata gaba ɗaya. Kazan na fi damuwa da ita. Je ka to ka kai mata. Ma kai ba dan na gani ba da dai kai sama da ita. Ku dinga jin tsoron Allah wallahi. Iyaye ba abun wasa ba ne.
Cutar da ni, kin ji uwa ta abar biya. Me aka yi ne, me an kayo, ban
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu amarya guda je in shiga mata da kaza rabi.
Har na yi hawaye na share, bai daina zuba ba. Ha ina ta binki har abada ba zan gajiya.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, san da dawa.
Me yake faruwa? Lafiya kuwa?
Ai tun da kai tafiya yau kwana 3 yake ta fama da rashin lafiya. Gashi mun yi magunguna da dama ba mai nasara ba. Ni kuma ya kasa yi min bayanin me yake damun shi.
Eh to bari na zaki da shi. Kin san an ce ciwon ɗa namiji na ɗa namiji ne.
To shikenan.
Me yake damun ka?
Wallahi dan kwana biyun nan ne ina fama da ciwon zuciya, ga kuma ciwon baya. Ga kuma rashin nutsuwa, ga yawan mantuwa. Ko da da daddare bana iya danna waya ko kuma na yi karatu. Ga zazzaɓi kuma ga ciwon ido.
Na fahimci abin da yake damun ka. Kana yawan aikata istimina'i ko?
Kai. Amma ya aka yi ka fahimci haka?
Abubuwan da ka faɗa min ba iya su kaɗai istimina'i yake haifarwa ba. Yana haifar da ƙanƙancewar gaba, fitsari kaɗan-kaɗan, rabi da rabi. Sannan za ka iya ganin ƙuraje a al'aurarka, za ka sami yawan kasala a jikinka.
Kwarai da gaske duk ina fama da wannan matsalolin.
Abubuwan da istimna'i yake haifarwa ba iya kan maza kawai ya tsaya ba, har mata ma yana faruwa da su. Ɓangaren mata, musamman masu aure, yana iya hana su haihuwa, sannan yana iya ɗaukewa mace sha'awa ga baki ɗaya, sannan abu mafi muni shine yakan iya rikitar da zuwan al'adanta. Wannan duka matsalan istimina'i ne. Kana da buƙatar likita.
Sosai ma.
Doctor, cibiyar Al'ansar tana da magani yankan shakku akan cuta mai karya garkuwar jiki.
Za mu ba ku magani tsawon kwana 40. Maganinmu a iya cibiyar mu ta Al'ansar kaɗai ake iya samun maganinmu.
To jama'a, muna yi muku albishir da cibiyar Al'ansar tun daga tsakiyar ka har zuwa tafin kafa. Muna yin bincike matuƙa kafin mu ɗora koma wane ne akan maganinsa, domin babu wata cuta da Allah ya saukar wanda bai saukar da maganinta ba.
Domin samun sauƙin ku, za ku iya biya biyu akan kowanne nau'in ciwo don samun waraka da izinin Allah.
A Najeriya kuma za ku samu adireshin mu a Kano,
Sharaɗa Ja'in daidai gidan man ɗan Marna.
Taraba Jalingo,
Za ku same mu a Bardawe.
Abuja,
Muna mararraban Nyanya Orange Market.
Lagos,
Muna da wakili da zai iya kai muku saƙon ku duk inda kuke cikin aminci.
Sai kuma jihar Gombe.
Muna tashan Duku Alhajin Yara Plaza.
Sai a ƙasar Nijar kuma Maraɗi.
Muna masallacin Jingili kan Benin Jano.
Sannan a cikin Algeria
Muna Tamanrasset kasuwar Tafsit.
A Libya kuma za ku same mu a Tripoli, Misrata da kuma Sabaha. A ƙasar Cote d'Ivoire kuma ku same mu a cikin Abidjan.